بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi na wannan gari Kula a ƙarƙashin a ƙaramar hukumar Shelleng, Adamawa State a Najeriya, barkanmu da kasancewa a wannan safiya, da ma waɗanda ba musulmi ba wanda suke jiyo mu daga nesa, muna muku barka da asubahi. Barkanmu da kasancewa a wannan sabon masallaci da aka buɗe shi jiya-jiya, wanda ɗan uwa mai girma kuma uba jagora a wannan gari a Santuraki ya gina wannan masallaci. Muna fatan Allah ya saka masa alkhairi, kuma Allah ya gina masa gida a gidan aljanna. Mun gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya azurta mu da musulunci, kuma mun gode wa Allah da ya kawo mu wannan gari, wanda wannan gari akwai shi tun kusan shekara 100 da wani abu. Yau Allah ya shigo da musulunci har an samu masallacin juma'a a wannan gari mai albarka. To ba abin da za mu ce illa mu yi wa Allah godiya, kuma mu roƙi Allah ya daɗa dawwamar da musuluncin a shi garin, kuma ya zaunar da garin lafiya, ya kawo arziki da yalwarsa a cikin wannan gari. An ta wa'azi tun jiya, ga shi yau ma ana na ana ta bugawa. A ɗan uwa Malam Tajuddin yanzu yanzu ya sauka daga kan wannan kujera, ya yi mana nasihu masu kyau masu amfani da ke nuna mana kyawawan ɗabi'u da alkhairan da ke cikin addinin musulunci. Allah ya ba shi lada. Abinda nake so na yi mana faɗakarwa a kai a wannan safiya shine bayani akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda shine ya kawo mana wannan musulunci. Duk inda ka ga musulmi to ka sani akwai tasirin da'awar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kai shi kam ba za ma ka shiga musuluncin ba sai ka kira shi, sai ka yi imani da shi, sai kuma ka yarda da shi. Da ka ya ku al'umman musulmi na wannan gari Kula da waɗanda ma ba musulmi ba, yana da kyau kusan daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba a yin addinin musulunci sai an so annabi, sai an ƙaunaci annabi, sai an girmama annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine Muhammadu ibn Abdullah, Muhammadu dan Abdullahi, farin jakada, ɗan aiken Allah, mai isar da saƙon Allah a cikin wannan al'umma. Kuma shi annabi annabin kowa ne. Al'ummar da duk take rayuwa a nan, musulma ce ko wacce ba musulma ba, to Allah ya turo mata annabi Muhammadu, ko ta yi imani da shi ko ba ta yi imani da shi ba dai annabinta ne. Shi yasa malamai suka ce al'umma ɗin ta kasu kashi biyu, akwai ummatul da'awa, akwai ummatul ijaba. Ummatul da'awa duk duniya gaba ɗaya al'umma annabi ce, har wanda ba musulmi ba.
Ko da bai yarda da annabi ba, to shi ɗin al'umma annabi ne, tunda ku a zamanin sa yake, babu wani annabi bayan shi. Akwai ummatul ijaba, ita ce al'ummar da take ta karɓi saƙon da annabi ya zo da shi, wanda su ne musulmi kenan. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alherinsa ya shafi kowa. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba face kai tausayi ne da jin kai ga bayi talikai gaba ɗaya. In an ce al'alamin ɗin nan, da musulmi da wanda ba musulmi ba, dukan su sunan su al'alamin. Shine sayyidul mursalina. La yasihu imanu abdin hatta yu'mina bi risalati. Imanin wani bawa baya ingantuwa sai yayi imani da manzancin annabi. Yanzu jiya 'yan uwanmu su Malam Tanko da Malam Aliyu da suka karɓi musulunci, dole sai da suka kira suna annabi Muhammadu. Da suka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai kuma suka ce wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Daka imanin bawa baya inganta hatta yu'mina bi risalati, sai har in yayi imani da cewa annabi aikakke ne daga Allah. Ba yanda za ka shiga addinin musulunci sai ka yarda da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma dole ne ka yadda ka shaida da annabtansa, ka shaida cewa shi annabi ne, hatta ya shahadu bi nubuwwati. Manzo Allah ba a yin hukunci a tsakanin mutane ranar tashi alkiyama, dole sai ya ba da izini. Shine ceto kenan da Allah ya ba shi dama. Hatta hukunci da Allah zai yi wa bayi na aljanna shiga aljanna, na wuta ya tafi wuta, ba za a yi ba sai in annabi ya roƙi Allah ya nemi alfarma. Idan ya yadda Allah ya karɓa masa, to shikenan sai ka ga an yi wa mutane hisabi. Ba mai shiga aljanna sai bayan al'umma annabi ta shiga aljanna. Kenan wannan annabi da ya zo mana da wannan addinin musulunci, ya zo mana da wannan alkhairi, ku sani ko bayan mun mutu in za mu shiga aljanna sai da izininsa. Wannan bawan Allah shi shi kadai. Sannan duk wata al'umma ta duniya duka sani da ta gabace shi, ba wanda zai fara shiga aljanna sai wannan al'umma ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Shine sahibu liwa'il hamdi wal maqamil mahmudi. Allah ya bashi wata tuta, tuta ta girmamawa, ta godiya wa Allah. Allah ya ba annabi wani matsayi abin yabo. Duk duniya ba wanda ya samu wannan tuta in ba shi ba. Duk duniya ba wanda ya samu wannan matsayi in ba shi ba, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai kaga matsayi a duniya, matsayi yana da daɗi. Mutane suna girmama matsayi, suna kimanta matsayi, suna mutunta matsayi. To a kiyama ma idan kaga ana nuna wane, to ba wanda za a nuna a cikin mutane bayan Allah sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shine yake da wani tafki, alhaudul mawrud, wani tafki mai girman gaske wanda za a zo a sha ruwa. Idan an sha shi ba a ishi ruwa har abada. Shine mai alkausara. Inna a'tainaka alkausar fasalli li rabbika wanhar. Nasa ne. Allah ya ce mun baka alkausar. Shine shugaban annabawa. Duk wani annabi a duniya, babu wani annabi da yake da matsayi da daraja a wajen Allah da ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Cikamakin manzanni, imamul mursalina, afdalul khalqi inda Allahi, shine mafificin duk halitta gaba ɗaya. Ba wanda ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Daman a cikin halittun duniya duka, duk halittu na duniya gaba ɗaya, ba wanda ya kai manzanni matsayi.
Idan an tambaye ka a cikin halittar da Allah ya yi akwai wanda ya kai annabi ko manzo? To babu wanda ya kai annabi ko manzo, babu. To a cikin manzanni da annabawa kuma ba wanda ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan manzanni sai siddiƙai, siddiƙi wanda wannan shine yake da mataki na bayan annabi, sai shahidi. Wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Wannan shine aji guda huɗu na manya-manyan mutane a duniya a wajen Allah. Ajin farko wanda suka fi kowa girma shine annabiyin. Duk wanda ya bi Allah, ya bi manzon Allah, ya yi da'a, ya bi Qur'ani, ya bi sunna, to zai kasance tare da annabawa. Su ne matakin farko. Wasu siddiqina, siddiƙai irin sayyidina Abubakar kenan, su ne masu mataki bayan annabi. Wa shuhada'i, sai shahidai yan aljanna, wanda duk shahidi idan ya mutu dan aljanna ne. Na hudunsu, aji na huɗu shine as-salihina, salihan bayi, Allah ya samu a cikinsu. To dukansu waɗannan gaba ɗaya duk annabi ya fi su. Shi kuma annabi manzo ya fi shi. Shi kuma duk wani manzo da ka sani a duniya annabi Muhammad ya fi shi. Manzon Allah Muhammadu dan Abdullahi ya fi shi. To da Allah ya zo zabawa sai mu ya haɗa mu da annabi Muhammadu, ya ce shi ne annabinmu. Aka wajabta mana mu bi shi, mu yi masa da'a, mu girmama shi. Bayan wannan ya koyan uwana, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine khatibul anbiya. Mana a kiyama ba wani annabi da zai zo ya magana sai annabi ya yi magana. Imamun nabiyina wa khatibuhum, shugaban annabawa kuma haɗibi mai magana a matsayinsu, shine representatives ɗinsu a wajen Allah. Shi zai yi magana a wajen Allah a maimakonsu. Shine sahibu shafa'a, shine mai ceto. Idan mutane suka shiga uku, hankalinsu ya tashi, suka shiga firgici a kiyama, dole sai sun nemi ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah ce idza kana yawmul qiyama kuntu imamun nabiyina wa khatibuhum was sahibu shafa'atihim ghair fakhr. Idan kiyama ta zo, hadisi Imam Tirmidhi, hadisi na 124, kuma hadisi ne hasan, ya ce ni ne shugaban annabawa, sannan ni ne khatib ɗinsu wanda zan yi magana da Allah a maimakonsu, kuma ni ne mai nema musu ceto. Manzo Allah sallama shine ramzu hadhihi al-umma, shine hidayatul rabbaniyya, shiriya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar. Shine shugaban shiriya, shine shugaban dukkan wani alheri da Allah ya saukar a duniya. Ɓatawa annabi ɓatawa Allah ne. Zagin annabi kamar zagin Allah ne, zagin shari'a ne, taba musulunci ne gaba ɗaya. Duk wani mutum da ka sani a duniya, duk wani mutunci da ka sani a duniya, to ya biyo bayan mutuncin annabi. Fa kullu irdin duna irdi Muhammadin, duk wani mutunci to a bayan mutuncin annabi yake sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma shine annabin rahama, annabin tausayi, annabin jin kai, nabiyur rahmati Muhammad bin Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zagi annabi ko ya bata annabi ko ya soki annabi ko ya fada da shari'ar annabi sallallahu alaihi wa sallama, to hakika ya yi fada da Allah, ya yi fada da abin da Allah yake so. Abubakar ibn al-Munzir, Allah ya masa rahama, yake cewa ajma awamu ahli ilmi ala anna man sabba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yuqtal. Saboda matsayin annabi da darajarsa Yana da kyau da musulmi da wanda ba musulmi ba su sani, malamai, gama garin malamai da manyansu da ƙananansu gaba ɗaya, duk sun yi ittifaki duk wanda ya zagi annabi hukuncinsa kashe shi ake. Shine aka ce in an zage shi hukuncin mutum kawai bar duniya. Kaga wannan in ba mai matsayi ba, waye za a faɗi wannan hukunci a kan shi? Sallallahu alaihi wa sallama. Da haka ya zama afdalu nabi wa afdalu rasul, shine annabin da ya fi kowa kuma shine manzon da ya fi kowa. Afdalu abin wa afdalu maulud wa afdal albashar, afdalu Hakim, afdalu muallim, khairu zaujin, khairu sihr wa khairu jar. Sallallahu alaihi wasallam khairul akhyari aw khairul akhyari. Duk annabi ba wanda ya kai shi. Duk wani mai hukunci ko sarki ko hakimi ko sarki mai daraja ta farko ko sarkin sarakuna, ba wanda ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Afdalu muallim, duk wani malami a duniya bai kai manzon Allah ilimi ba, bai kai shi matsayi ba. Duk wani shugaba da ke shugabantar mutane, ko shugaban soja ko na ɗan sanda ko ma na ina ne, ko na siyasa ko na mai, babu wani mutum mai matsayi da daraja irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Duk miji da aka yi a duniya, mijin wata mace, ba a taɓa yin wani miji mai kula da mace da taimakon mace da tausayin mace da jin ƙayin mace da falala, miji mai falala irin annabi ba. Kisa aka ce khairu zauji. Siriki, ba a taɓa yin wani siriki irin sama da annabi ba sallallahu alaihi wa sallam. Maƙoci, ba a taɓa yin wani maƙoci mai daraja da matsayi irin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kai duk wani zaɓaɓɓen mutum da ka sani, duk wani mutum zaɓaɓɓe da ka sani a duniya, to wallahi bai kai manzon Allah ba. Allah ya zaɓe shi, Allah ya girmama shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam haka Allah ya ga dama ya bashi. Hadisi ya zo daga Abi Huraira, manzo Allah yana cewa min ashaddi ummati li hubban nasun yakununa ba'di yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa mali. Hadisin Muslim. Daga cikin waɗanda suka fi kowa sona a cikin al'ummata su ne wasu mutane da za su zo bayana. In ji manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ɗayansu zai burin ya ganni, da zai ba da dukiyarsa gaba ɗaya ya ganni da zai so, da zai ba da iyalinsa duka don ya ganni da zai zo su. Yanzu a nan duk a cikinmu da za ka ba da abin da ka mallaka a ce haɗa ka da annabi ka gan shi, wallahi za ka bayar. Duk dukiya, ba wani ɗan adam da aka so shi irin son annabi, babu shi. Ba wani ɗan adam da ɗan adam ya ƙaunace shi ya girmama shi irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Imamu lailatul isra'i, shugaba a daren Isra'i da Mi'raji, ya zama wannan shine imamul kulli fi duniya wal akhirati kenan, shugaban kowa a duniya, shugaban kowa kuma a lahira. Shine annabin da Allah ya tsaga wata saboda shi. Wata ɗin nan da kuke gani a sama, Allah ya sa ya kece ya baje saboda annabi. Kafirai waɗanda ba musulmai ba, da annabi ya zo musu wa'azi suka ce in gaskiya ne kai Allah ne ya aiko ka, in gaskiya ne wannan watan da muke gani a sama to ya yayyage ya fashe in dai kai da gaske ne. Annabi ya ce haka kuke so? Suka ce ya je ya roƙi Allahnsa, ya gaya wa Allah, sai gashi wata ya tsage har ya ɓantaro wani ɓangaren wata ya faɗi akan wani dutse a cikin duwatsun Makka. Iqtarabatis sa'atu wanshaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Ko wa in yaraw kulla ayatin a wata aya. Kiyama ta kusa inji Allah, ga wata ya tsage.
Ai a zamanin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wannan bai isa ya sa mutane su yi imani da shi ba. Wannan watan da kake gani, akwai wani baturen da zai tsaga ma shi gida biyu? Akwai wata na'ura da za a kai ta fasa shi? Amma duk da haka, da watan ya tsage, waɗannan mutane da suke jayayya da annabi, suke jayayya da shari'a, cewa suka yi ba su yadda ba, tsafi ne. Wa yaqulu sihirun mustamir. Allah ya faɗa wata ayar: bal kadzabu bis sa'a wa atadna liman kadzaba bis sa'ati sa'ira. Sun ta alkiyama, ba su yadda cewa za a mutu za a tashi ba. Za'ama allazina kafaru an lan yub'asu, qul bala wa rabbi latub'asunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Sun ce su ba za a tashe su ba, sam ba su yadda ba. Bal kadzabu bis sa'a. Allah ya ce mun tanadar a kiyaman nan wata wuta mai ruruwa, ita ce sa'ira, ga duk wanda ya ƙi imani da Allah, sai Allah ya jarrabe shi da shiga wutar sa'ira. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira, wa idza ulqu minha makanan dayyikan muqarranina da'aw hunalika thubura, la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. Duka wannan ayoyi ne suke magana kan irin sakayya da Allah ya tanada da wanda ba su yi imani da annabi ba, suka zo suka kafirce wa musulunci, suka yi fada wa addini, suka yi fada da addini, suka kyamaci addini, suka bari har suka mutu ba su yi imani da wanzan Allah ba, ba su zo suka yi sallah ba. Da haka muna kira, muna daɗa tallata wannan addini ga waɗanda ba su musulunta ba. Wallahi ba su san falalarsa ba ne, wallahi ba su san daɗinsa ba ne. Babu addini mai daɗi, babu addini mai mutunta ɗan adam, mai kimanta ɗan adam, mai taimakon ɗan adam, mai dawo da shi cikakken mutum in ba addinin musulunci ba. Kar ka bari ka mutu baka sallah, dan kada Allah ya maka azaba. Kar ka bari ka mutu baka azumi, dan kar ka mutu a tsiraici. Kar ka bari ka mutu baka yi imani da annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, dan shine zai cece ka. Ko Yesu Almasihu, Isa dan Maryamu, bai isa yayi ceto ba sai bayan annabi Muhammadu ya yi ceto. Yana bayan annabi ko a kiyama. Shi yasa aka ce ai sahibu shafa'atihim, sai ya roƙi Allah, Allah ya bawa mai ceto. Duk wani wanda zai ceto a lahira, sai annabi ya roƙi Allah, ya nemi alfarma a ba shi dama ya ceto. Da haka hata annabi Isa a ranar tashin alkiyama yana bayan annabi Muhammadu. Kuma yanzu ma, kamar yadda muka yi bayani, a ƙarshen zamani zai sauko. Cross da ake yi, ake yin cross cewa an soke annabi Isa ko an kashe shi. Annabi Isa bai mutu ba, yana nan yana raye, yana sama. Haka Allah ya faɗa: wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ba su kashe annabi Isa ba, ba su isa ba, don Allah bai ba su dama su kashe shi ba. Ba soke shi ba, masu cewa an yi gicciye an soke shi. Qur'ani ya ce wa ma salabu, ba shi suka soke ba, walakin shubbiha lahum, kamar sa aka ɗauko aka sa musu wani kamar annabi Isan suka yi wa, sai suka ɗauka shi suka yi wa. Yau wanda shine addinin Kirista suke yi wannan cross, shine alamar bautarsu akan abin da yake ba na daidai ba. Qur'ani ya tabbatar da shi annabi Isa shi ba Allah ba ne. Ina waɗanda suke cewa Isa ɗan Allah ne? Jesus is not the son of God, but is the servant of God. Isa sunansa Isa ibn Maryam, the son of Maryam.
Ba ɗan Allah ba ne, bal ma dai bawan Allah ne, kamar yadda duk annabi da ka sani a duniya bawan Allah ne. Ba wani annabi, ba wani manzo da ya wuce wannan matsayi na bauta. Suna da daraja a wajen Allah, amma dukansu bayi ne na Allah. Da haka 'yan Kirista da suke cewa Isa ɗan Allah, Yesu Almasihu ɗan Allah, wannan ba daidai ba ne. Allah ba yi da ɗa, ba yi da mata, Allah ba shi da aboki, Allah ba yi da ƙani, ba yi da uwa, bai da uba. Qul huwallahu ahad, shi ɗaya ne. Allahu samad, shi ake nufi in za a yi buƙata. Lam yalid, bai haifa ba, wa lam yulad, ba wanda ya haife shi, wa lam yakun lahu kufuwan ko kufuwan ahad, bai da kini, bai da sa'a, bai da friend, bai da aboki, bai da wanda ya kama da shi, bai da wanda suka tashi tare, shine kufuwa, wanda yake daidai da shi babu, ahadin kowaye shi babu shi. Kuma shi kansa Isa ɗan Maryam ya tabbatar da haka. Annabi Isa alayhi salam, ya kamata Kiristan duniya su ji, ya nuna shi bawan Allah ne. Annabi Isa ya faɗa shi annabi ne, shi bawa ne. Annabi Isa ya faɗa shi ba Allah ba ne. To yaya Kirista za su ce Isa Allah ne, Nana Maryamu Allah, Allah Allah, Isa Allah, Maryamu Allah, Trinity kenan. Allah ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Duk waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne sun zama kafirai, inji Allah. Kaga duk wanda zai ce Isa Allah, Allah Allah, Maryamu mahaifiyar Annabi Isa wai ita ma Allah ce, to wannan an yi shirka, an haɗa Allah da wani. Allah ƙwaya ɗaya ne. Da haka addinin musulunci yana kira ne akan abauta Allah shi kadai, ba wani annabi. Ko annabi Muhammadu ba Allah ba ne, bawan Allah ne. Tunda annabi Muhammadu ba Allah ba ne, Isa ma ba Allah ba ne, Musa ma ba Allah ba ne, Annabi Suleiman ba Allah ba ne, Annabi Dawud ba Allah ba ne, Annabi Ilyas ba Allah ba ne. Babu wani annabi da za a ce Allah ne. To kowa sai ya haƙura ya dawo ya ba Allah shi shi kadai. Allah ya ba da labari wannan annabi Isa da aka mai da shi Allah, ake kiransa in the name of Jesus. In kana neman wani abu sai a ce in the name of Jesus. In wani abu ya faru a ce Jesus Christ, oh Jesus. A say oh Allah, say in the name of Allah, don't say in the name of Jesus. A'a, Allah, Allah za ka kira. Bari mu ji abin da Ƙur'ani ya faɗa akan hatta haihuwar Isan. Allah ya yi bayani yadda aka haife shi. Hatta mahaifiyar Isa alayhi salam, maman shi ta yi magana ga abin da ta ci. Ƙur'ani, a cikin Ƙur'ani, saboda girmama Annabi Isa da mahaifiyarsa, sura guda aka ce suratu Maryam. A cikin Bible akwai wata sura ta Maryam? Amma ku duba yadda Allah ya girmama Annabi Isa, ya kira mahaifiyarsa ya sa mata suna sura guda. Allah ya ce wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya qala innama ana inni abdullahi atani alkitaba innama ana rasul rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Allah ya ba da labari ya ce wadhkur fil kitabi Maryam, ga labarin Nana Maryam. Wace Maryam din? Maryam mahaifiyar Annabi Isa. Lokacin da ta ɗauki ciki ta bar mutanenta ta koma gefe ta zauna tana jiran naƙuda, Ka zauna a sama, zauna kan kujera. Allah ya turo mata da mala'ika Jibril. Fa arsalna ilaiha ruhana. Ruh ana nufin mala'ika Jibrilu a nan. Fatamassala laha basharan sawiya, ya zo da kamar mutum mai kyakkyawan halitta, daidaitacciyar halitta. Yace da ita inni innama ana rasulu rabbik. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Nana Maryam tace ina neman Allah ya tsare ni da kai. Ka duba, duk ɗan Kirista na ƙwarai in ya ji wannan kisar, ko 'yar Kirista bai kamata ta yi zina ba. Saboda ku duba Nana Maryam mahaifi Annabi Isa cewa ta yi, tana ganin mala'ika fa da ta gan shi a sifar mutum ta ce Allah ya tsare ni da kai, ina neman Allah ya kare ni da kai, saboda mace ce mai kamewa. Nana Maryam ba ta san zina ba. Amma yau me yasa daga cikin 'ya'yan Kirista suke zina? Inni a'udhu birrahmani minka, in kai mai tsoron Allah ne. Ashe ya kamata shi ma ɗan Kirista ya ji tsoron Allah. Tun daga maman Annabi Isa Maryamu ta ce in kunta taqiya. To shine ba ta amsa, ya ce ni manzo ne daga Ubangijinki. A'a, ni manzo daga Ubangijinki, innama ana rasulu rabbiki. A'a, ashe ita kanta Maryam ɗin baiwar Allah ce. Mahaifiyar Annabi Isa ɗin ita ma tana da Allahn da take bauta masa, shine Ar-Rabbu tabaraka wa ta'ala. Kaga gaba ma da gabanta kenan. Kaga tushen Annabi Isan, wanda ya haifi Annabi Isan, shi ma yana da Allah da yake bauta masa, shine Allah wanda aka ce mu imani shi. Innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Na zo ne in baki yaro mai tsarki. A'a, waye yaron? Annabi Isa ne fa ake magana malam kafin a haife shi. Ka je yadda Qur'ani ya ba da labarin Annabi Isa kafin ma ya zo duniya. Mala'ika Jibril ya yi magana Annabi Isa kafin a haife shi. Wannan kafin ta ɗauki cikinsa aka faɗa. Ni ɗan saƙon Allah ne, in ji mala'ika Jibrilu. Na zo ne li ahabalaki gulaman zakiya, dan in baki kyautar yaro mai hankali mai tsarki. Waye gulam ɗin? Annabi Isa ne. Waye zakiya? Annabi Isa. To yaya yau Kirista za su ce wai Annabi Isa ɗan Allah ne? Ga mahaifiyarsa Nana Maryam ana faɗa kafin ma ta ɗauki cikin ana ba da labari. Kuma yaya wani zai ce shi Allah ne? Yaya za a haifi Allah? An taɓa yin Allah ga uwarsa ana ba da labarinta? To yaya Kirista zai buɗe baki ya ce Jesus the God? Ko wani lokacin tufka da warwara a ce Son of God, ɗan Allah. A sha haifarsa aka yi. Yau ka ji ga labarin haihuwa Nabi Isa. Li aha balaki gulaman zakiya. Ta ce yaya za a yi in samu ɗa ba wanda ya taɓa saduwa da ni, ban taɓa yin aure ba, ban taɓa haɗuwa da wani ba. Anna yakunu li gulamun walam yamsasni basharun. Ta ce kuma ba wanda ya taɓa saduwa da ni, kuma ni ba karuwa ba ce, walam aku baghiya, ni ba karuwa ba ce. Ashe karuwanci bai kamata a samu karuwanci a cikin Kiristanci ba. Mace ta zauna tana zaman daduro ba miji, wane kwanta da ita, wane kwanta da ita, babu. Maryam maman Annabi Isa take cewa walam aku baghiya, ni ba karuwa ba ne. Kuma a ji a duba wannan bayanin hatta a cikin Bible din. Maryam karuwanci take? Babu shan giya ko a cikin addinin Kiristancin, ba karuwanci. Za ka ga abubuwan duka sun yi kama da na musulunci, amma me yasa ba za su karɓi kalmar shahada ba? Saboda an ɓata musu musuluncin, an ce musu musuluncin kaza ne. Maƙiya addini sun yi blackmailing, sun ɓata addinin musulunci. Amma ba addinin da ya kamata Kirista ma ya yi ya fi kusanci da musulunci irin Kiristanci. Ƙur'ani ne fai faɗa a cikin Ma'ida, suratul Ma'ida, latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Allah ya raba mutane cikin Yahuda da Nasara, wanda suka fi kowa gaba da addinin musulunci da musulmai su ne Yahudawa. Allah ya ce za ka samu wanda suka fi kowa Soyayya, mafi kusancin son musulmi su ne Kirista. Amma yau me yasa aka sa wa Kirista ƙin addinin musulunci sama da yadda Yahudu suke ƙin a musulunci? Ku duba yadda Ƙur'ani yake bayanin tushen annabin da Kiristoci suka ɗauke shi a matsayin Allah. Ta ce, yaya za a yi na haifi ɗa ni ba karuwa ba? Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin wa linaj'alahu ayatan lin-nasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Mala'ika ya ce ai haka Allah ubangijinki ya faɗa. Kaji kadhaliki qala rabbuki, a'a wai dan a daɗa nuna mana cewa ita ma na Maryam ita ma baiwar Allah ne. Mala'ika ya ce haka ubangijinki ya kena na Maryam, mahaifiyar Annabi Isa kenan, haka ubangijinki Allahnki ya ce. Kuma abu ne mai sauƙi a wajen Allah, kuma Allah yana so ya halicci Annabi Isa ba uba dan ya zama aya, wali naj'alahu ayatan linnasi wa rahma, ya zama rahma da jin kai da tausayi. Wa kana amran maqdiya, ke al'amari ne ma an riga an yanke hukunci sai ya fa ya faru. Ko da wani zai tambaya cewa to yaya aka yi kowane mutum ana haifansa da uwa da uba, amma ga Isa ɗan Maryamu shi kuma da uwa kaɗai aka haife shi ba uba? Allah ne ya ga dama ya ce za mu yi wannan ne wali naj'alahu ayatan linnasi, dan mu sa ya zama aya, abin ɗaukan izina ga mutane. Allah mai iko ne. A to idan kana mamaki, ba mamaki kake Allah ya halicci Annabi Isa ba uba ba? To ga Annabi Adam ba uwa ba uba ma. Ko baka yadda ba? Yaya ka yadda Annabi Adam annabin Allah ne kuma bawan Allah ne? Shi ina uwarsa? Babu. Ina ubansa? Babu. Allahn da ya halicci Annabi Adam ba uwa ba uba, shi din ne dai wannan Allah kuma ya zo ya halicci Annabi Isa da uwa ba uba. Allahu Akbar. Allah mai iko. Ya ce an riga an yanke hukunci. Aka gaya na Maryam tana shiru, tana mamaki, ita a tunaninta ai ba zai yi ta haifi ɗa ba sai ta yi miji. Kuma haka yake, mace ba ta haihuwa sai da miji. Amma akan Maryam za a buga misali saboda za a haifi wani bawan Allah babba a matsayin annabi, amma ba Allah ba. Wa kana amran maqdiya. Sai me? Sai ɗaukan ciki kawai. Mala'ika Jibrilu Allah ya umarce shi ya ce ka ɗaga rigarta haka ka hura iska, fu ka hura kai tafiyarka. Iska kurin aka hura a jikin rigarta ta ɗauki ciki. Ya Rab, ya Rab, ya Allah. Na'am, kar ka manta iskan nan ba abu mamaki a ciki. Iskan nan ita take ɗauko barbara daga jikin bishiya namiji ta sa a jikin bishiya mace ta ɗauki ciki ta haihu. Yanzu baran tambaye ka, bishiyar kanya, an san kanya ko? Akwai namijin kanya wanda baya haihuwa, akwai ta macen kanya mai haihuwa. Waye ya ɗauko barbara daga namijin kanya da yake tafiyar shekara 10 daga gari kaza ya ɗauko ya sawa bishiyar kanya a nan garin ta haihu? Za ka duba duk kewayen dajin ba namijin kanya, duk matan kanya ne. Waye ba su ɗa suka haihu? Allah. Bishiyar dabino da namiji na mace, Allah yake kaddarawa macen ta haihu. To akwai wani mamaki dan mala'ika Jibril ya zo ya fura iska, Nana Maryam ta ɗauki ciki? Yanzu ni da kai da maniyi aka yi mu, mani na ɗan Adam. Amma annabi Adam shi kuma da taɓo Allah ya yi shi. Taɓo, ka san taɓo, ka san yumɓu? Taɓo da mata ko wajawa suke gina tukunya ko randa, wanda in ta bushe za a ƙwanƙwasa ta ta yi ƙara.
Da irin wannan taɓon Allah ya halicci Annabi Adamu. Shi kuma da maniyyi aka yi shi babu. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kawai lamarin Allah, duk abin da Allah ya ga dama in ya so faruwa, kawai kasancewa yake yi. Da haka 'yan Kirista a duniya ku sani cewa Isa ba ɗan Allah ba ne. Inda ma za a ce ɗan wani ne, ai sai a ce ɗan Jibrilu ne ai. Da ma za a iya cewa ɗan wani ne, to da sai a ce ɗan Jibril ne. Amma Allah ya samar da shi, walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Fahamalatu fantabadat bihi maqanan qasiya fa aja'aha al-makhad. Malam sai ga naƙuda, Nana Maryam ta ɗau ciki. Jama'ar mutanen kula ko? Kuna fahimta ta? Wai cikin wa aka ɗauka? Cikin wa aka ɗauka? Annabi Isa. Isa alayhi salam, yadda yau wasu suke cewa Allah ne ko ɗan Allah ne. Ka duba yadda Ƙur'ani ya fito da abin dalla dalla, filla filla. Ta ɗauki ciki, sai ga naƙuda, irin naƙudar da take kama matarka, matata, matar wani, ciki yana murɗawa mace kamar za ta mutu. Haka na nan Maryam take ta naƙudar Annabi Isa. A'a, ashe ba ɗan Allah ba ne, ɗan Maryamu ne. Ashe ba Allah ba ne, dan ku ba yanda za a haifi Allah. Kuskure ne, rashin ganewa ne mutum ya ce Isa Allah ne. Duk duniya ba wani littafi na sama da ya yi bayanin sirrin samuwar Annabi Isa irin Alkur'ani. Duk duniya babu wannan littafin. Kuma babu wani zance na gaskiya da zaka gaskata akan samuwar existence of Jesus irin Alkur'ani. Is the true history of Jesus. Is the true history of the existence of Jesus. Labarin gaskiya da zai tabbatar maka samuwar Annabi Isa shine the Holy Quran. Kawai sai ta tafi gindin dabino, ta riƙe dabino, kututturen dabino, sai naƙuda za ta haihu. Allahu Akbar! Yau ga mace za ta haihu ba miji. Ila jiz'in nakhlati qalat ya laitani mittu qabla hada wa kuntu nasyan mansiya. Fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Da naƙuda ya zo mata, ciwon ciki ya kama ta, ta ce ya kaitona, ya kaitona, ina ma da na mutu kafin yau. Ni Maryamu yau a ce na haihu ba miji a garin nan, ina ma da na mutu. Mittu qabla hada, na zamanto an manta da ni, ba a labari na, ni yau da shi ya fi mun alheri. Allah ya garanta ya ɓaci. Ka san me yasa ranta ya ɓaci, shiga damuwa? Saboda ta san bata kwanta da wani namiji ba, ta san ba wanda ya taɓa taɓa jikinta. Duba, duba sanity, duba purity, duba tsafta. Me yasa yau ɗin Kirista ba sa koyi da wannan tsafta na Nana Maryam? Me yasa yau ake ɗiban 'ya'ya ana zinace-zinace da su? Addinin Kiristanci ne ya koya muku zina? Ko dan Musulunci ya ce kar a yi zina kawai, ko kuma bari ku yi don ku saba Musulunci, for the hatred of Islam. This shows that you are not even practicing the true religion of Christianity. No fornication in Islam, no adultery in Islam, no unlawful sexual contacts in Islam, likewise in Christianity. This is the blueprint of Islam and the blueprint of the teaching and good morals of Islam. Ta ce yau da mutuwa na yi, Na shi ya fi mun alheri a ce yau na haihu. Amma yau a cikin gidaje ‘ya'ya nawa ne ba su da uba? Ku faɗa wa kanku gaskiya. Ba ma aihu ba ne mace ta fita ta je ta yawo ta haifi ɗa ta ta zina. Wannan yana nuna mana addininmu yana da tsafta, addininmu ya koya mana mutunci. Dabba ce take zina, dabba, akuya, taure zai hau akuya a idan mutane, tinkiya ta hau rago, rago ya hau kan tinkiya a idan mutane, jaki ya bi barbarar jaka, kaza zakara ya hauta. Wannan aiki ne na dabbobi, aikin zina. Amma ba wani addini na ƙwarai da ya goyi bayan zinace-zinace da shan giya. A duk addinin Kiristanci ina aka ce a je a sha giya? A duka Bible. To wannan sai yake nuna mana to kaga yanzu mutanen nan sun waye gari su ba Kiristancin suke na daidai ba, kuma su ba musulunci suke yi ba. Wani fasto ya je Jerusalem, sai ya je ya ga ana sallah, sai ga addinin da ake irin sallah ne, an yi ruku'i, an daga, an yi kaza. Ce, why these people are wasting our time? They are stopping us from prayers. Even in Jerusalem we met people are praying. Why can't we pray in Nigeria? Let me just convert it to Islam to start praying. Yana dawowa ya ce shi ya gano fa addini, kawai kama sallah. Sallah shine daidai. Kawai sai Allah ya kiraye ta ta hanyar mala'ika ya ce, karki bakin ciki ya Maryam, Allah ta hazani, karki damu. Alhuzun shine bacin rai. Allah ya sa mata ruwa na ƙorama yana gudana ƙarƙashinta. Ya ce wannan kututturen dabinon ki riƙe shi, ki girgiza shi. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati, ki girgiza wannan kututture na dabino. Tasaqat alayki rutaban janiya. Kututturen dabino a bushe fa, an girbe itacen dabinon, da ta girgiza shi kawai sai gashi yayi 'ya'yan dabino ɗanye gauɗe, dabino yalo yana ta sauko mata kawai. Ya ce ki ci, fakuli wa sharabi, ga wannan ruwa da aka ce tahtaki sariyan, ga dabino yana zubowa, ki ci ki sha, fakuli washrabi wa qarri aina, hankalinki ya kwanta. Daga nan malaman musulunci suke cewa, kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Imam Al-Qurtubi, yana da kyau duk mace mai ciki ta rinka cin ɗanyen dabino. Dan na Maryam kafin ta haifi Annabi Isa ɗan Maryam ta ci dabino da yawan shan ruwa. Fakuli washrabi wa qarri aina. To yanzu ya za a yi yau dai Maryam dai gashi za ta haihu. Wa za ta haifa ne? Ina tambayan ku, wa za ta haifa? Isa ɗan Maryam. Ashe Isa ɗan Maryam ne ba Isa ɗan Allah ba ne. Ku daina yaudarar su kuna ce musu Isa ɗan Allah ne. A'a, ga uwarsa, ga shi Qur'ani yayi bayani, ga littafin sama yayi bayani, ga mahalicin Isa ɗin yayi bayani. Malam kawai sai ta haife shi. Macen da bata taba sanin namiji ba, yau gashi ta yi naƙuda ta haife shi. Sai ta riƙe ɗa, sai ta tashi za ta fitar ta shiga gari. To Allah ne ya sa ta yi, ya za ta yi? Sai Allah ya ba ta shawara ya ce ga abin da za ta yi. Fa in ma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Fa atat bihi qaumaha tahmiluhu qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Harun ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Ga Nana Maryam ta ɗauko yaro jariri, ba a taɓa jin an ɗaura aurenta ba. Ita asali ma saboda tsabar bauta Allah da gudun maza, zuwa ta yi wajen gari ta yi bukkanta ta zauna, aka sa ta Tana bautar Allah. Yau gashi ta zo da ɗa. Allah ya ce idan kin zo kina tafiya aka yi miki magana, suka ce yaya aka yi muka ganki da ɗa ba labarin aure, ki ce ni yau azumi nake ba zan yi magana ba, inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya, ba zan taɓa yau wani mutum magana ba yau, ba zan kula kowa ba. Fa atat bihi qaumaha tahmilu, sai gashi ta ɗauko yaronta. Waye yaron? Isa ɗan Maryam. Ina maimaita muku, mutanen Kula, mutanen Shelleng, mutanen Adamawa, ja al-Islam, musulunci ya shigo muku. Wannan shine labari na gaskiya akan samuwar Isa ɗan Maryam. Yau gashi a zanin goyo, yau ga Annabi Isa a cikin tsumma a hannun mahaifiyarsa tana riƙe da shi. Yaya za a yi a ce wannan Allah ne? Fatat bihi qauma tamilu qalu ya Maryamu, suka ce ya Maryamu, ga ta yanzu ta zo cikin mutane. Ya Maryam, a'a, akwai wani kiristan da zai ce bai san Maryam ba? Ai suna ji, sun san labarinta. Ya Maryam, laqad ji'ti shay'an fariyan, yau kin zo da ƙarya. Fariyan ana nufin ƙarya, yau kin kawo mana ƙarya garin nan. Ranka ya daɗe ka ji fa cewa fa suka yi zina zuwa da ɗa ba uba ƙarya ne. Ya kamata Kirista ya zina?
A babu.
Bai kamata ba.
Bai kamata ba.
Ya kamata su goyi bayan Ƙur'ani su daina zina. Ya kamata a yi ta zama ba aure. Duk inda aka zauna ba a ɗaura aure ba to zaman zina ne. Malam suka ce mata kin zo da ƙarya. Ya ukta Harun, ya ke ‘yar uwar Haruna, ma kana abokin ra'a sau'in, babanki ba mutumin banza ba ne. A'a, ashe ita kanta na Maryam, ashe tana da uba, ashe Isa ɗan Maryam har kaka ne ma da shi. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ma kana abuki ra'a sau, sunan babanta Imrana, wa Maryam ibnata Imrana allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina. Haka Qur'ani ya ce Maryam yar gidan Imran. Ashe Annabi Isa dan Maryam dan Imrana ne, har kakansa Allah ya faɗa. Saboda Allah ya san wasu za su zo su yi jayayya. To wannan shine yake nuna cewa hatta kiristocin wallahi malam juya musu addinin aka yi, ba sa gaya musu daidai ne, ba sa gaya musu gaskiya. Amma da za su saurari wa'azin musulunci da sun huta. To abin tausayi ranka ya daɗe, mutum ya zayu shi kuma baya kiristancin ma baya musulunci. To shi kuma me yake wannan? Tangalɓace ta kenan. Wala to wala do wala Allah wala Isa ibn Maryama wala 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 ta nafsi wala wala kam ai shikenan, wala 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 habaru adilli kawai. Allah ya ce mun tsare mata farjinta ba ta yi zina ba. Ya ukta Harun, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagayya. Ha, ashe tana da uwa ma kuma du mahaifiyarki ba karuwa bace. Yaya baki gaji karuwanci ba za ki zo mana da ɗa yau? Babanki mutumin arziki, mahaifiyarki ba karuwa ba. Kar ku manta ita ma Maryam ɗin ɗazu ta faɗa, ta ce ni ba karuwa ba ce. Ashe karuwanci abin ƙi ne a musulunci, ba a son karuwanci. A kiristanci ma na gaskiya ba a son karuwanci. To an kawo mata farmaki an tambaye ta, kuma ta ce ba za ta yi magana ba, ya za ta yi ta kare kanta?
Allahu.
Fa asharat ilai, kawai sai ta nuni zuwa ga wannan ɗa da yake cikin tsumma na goyo, shine wa Isa ɗan Maryamu. Sai ta nuna shi kawai. Tambayar da kuka mun, ga ɗan da zai baku amsa, wannan jaririn shine zai baku amsa. A'a, Jariri zai magana? Wallahi yau zaka ji jariri yayi magana yau. Yanzu dan Allah in tambaye ku, Bible ya yi wa Annabi Isa gata irin wannan, ya yi bayanin matsayinsa, tushensa? Ai kyanka ai bayanin tushenka da asalinka daga yadda ka zo. Fa asharat ilai, sai suka ce ke kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya, yaya za mu zo mu yi magana ga wanda yake cikin zanin goyo yana yaro ƙarami? A'a, waye a zanin goyo? Isa dan Maryam. Waye yaro ƙarami? Isa dan Maryam. Ashe haihuwarsa aka yi. Yaya za ki sa mu zo mu yi magana a yaron da yake cikin zanin goyo, ɗan ƙaramin yaro jariri? Ai mu ba san jariri yana magana ba. Wuf, kawai sai ya yi magana wallahi. Alƙur'ani shi ya bayani wannan matsayi na Annabi Isa. Ya yi magana yana cikin zanin goyo. Qala inni Abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Malam, bari ka ji abin da ya faɗa. Wannan rugurguje tunani, rugurguje aƙidar Kiristiyaniti ne gaba ɗaya. Bari ka ji abin da ya ce. Qala, abu na farko da Annabi Isa ya fara faɗa, qala inni Abdullah, ya ce jama'a ni bawan Allah ne, kar ku ce ni dan Allah ne. Yau gashi shi da kansa da ake cewa shi Allah ne, shi da kansa da ake cewa shi bawan shi dan Allah ne, ya faɗi magana. Yanzu dan Allah an yi wa Annabi Isa adalci in an faɗi abin da ba shi ya faɗa ba? Ba ai ba. Me yace? Yace inni Abdullah, ni bawan Allah ne. Yau abun mamaki ga jariri yana magana. Ka san me yake nuna wannan? Yana nuna cewa shi annabi ne. Shi yasa ya wuf ya ce ataniyal kitaba, Allah ya bani littafi. A ashe Allah ya aiko shi kenan. Wa ja'alani nabiyya, ya ce Allah ya kuma sanna ni annabi. Ashe annabi ne ba Allah ba ne shi. Da kansa ya faɗa shi annabi ne, shi ba Allah ba ne, shi ba dan Allah ba ne. Wannan shine naqdu juzurin nasraniyya, naqdu nasraniyya. Yace ni bawan Allah ne, Allah ya bani littafi kuma yasa na zama annabi. To bari ku ji, ba shi kaɗai ba ne saƙon. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu, ya ce Allah ya sa ni duk inda na kasance ni mai albarka ne. Jama'a ku duba addinin musulunci yanda yake bayani akan Annabi Isa, annabin da Kirista suka yadda da shi. Don Allah akwai adalcin da ya wuce wannan? Inda akwai ƙiyayya da gaba tsakaninmu da Kirista, ba ma son Kirista, za mu faɗi wannan? Wallahi ba za mu faɗa ba. Amma adalci na musulunci, don a nuna muku mu duk annabawan nan namu ne. Allah ya ce Annabi Isa mai albarka ne, kuma har yau musulmi sun yadda Annabi Isa mai albarka ne, ɗan albarka ne, duk inda ya kasance mai albarka ne. Mun yi imani da wannan, mun yadda da wannan. Waja'alani mubarakan aina ma kunt wa ausani bis salati. Tofa tofa, an zo wurin, an zo wurin fa. Yace wa ausani bis salati, Allah ya yi mun wasiya da na rinka yin sallah. Me yasa Kirista ba kwa sallah? Ga Annabi Isa ya ce ai sallah. Ku zo ku karɓi kalmar shahada, ku zo mu tafi. Musulunci alheri ne, musulunci albarka ne. Yau ga annabin da kuke da'awa cewa shine naku, ya ce Allah ya ce ne sallah, wa ausani bis salati wa zakati, in bayar da zakka a dukiyata, ma dumtu hayya, matuƙar ina raye. Matukar Annabi Isa yana raye zai yi sallah kuma zai ba da zakka. Kuma Alqur'ani ya ce wa qimus salata wa atuz zakka. Ku zo ku yi musulunci, ku tsayar da sallah, ku bayar da zakka. Shine dai abin da shari'a ta ce a yi.
Kuma shine abin da Isa ɗan Maryamu ya ce a yi. Ma dumtu hayya. To bayan wannan ya ce Allah ya ce da ni wa barran bi walidati, ya sa ni na zama mai yin biyayya da da'a ga ainihin wato mahaifiyata. Ma'ana a yau kaji da kansa ya ce yana da mama, to kai kaje ka ce shi Allah ne, shi kuma ya ce ga mamarsa. Contradiction, total contradiction, total contradiction. He is saying he's the son of Maryam, and you are saying he's the son of God. Where is the truth? Are we going to trust the Quran? Are we going to trust the Holy Quran? Or we are going to trust you? Wa za mu gaskata, Qur'ani ko kai? A'a, Qur'ani ya faɗa. Ya ce shi annabin Allah ne, shi ba ɗan Allah ba ne, shi ɗan Maryamu ne. Wa ausani bis salati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati, ina bin mamana. Ya ce yana da uwa. Kai ka zo ka ce Yesu Almasihu bai haifa ba, ba haife shi ba. Yesu Almasihu Allah mai girma a sama. Yesu Almasihu, ha to ga Yesu Almasihu ya ce wa barran bi walidati, ni mai biyayya ne ga mamana. Yana hannun mamar tasa, ya sha nonon mahaifiyarsa. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, kuma ni ba mai girman kai ba ne, ni ba dan wuta ba ne, ba shaqiyi ba ne. Ya rufe kisa ya ce wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Ka ji wani kai malam Qur'ani akwai daɗi wallahi. Dan Allah malam ka duba a aya a sura ɗaya an warware dukkan wata aƙida da ake faɗa mara kyau akan Annabi Isa. Yace amincin Allah ya tabbata gare ni yawma wulidtu, tun da aka haife ni. A ashe Annabi Isa haifarsa aka yi. Wa yawma amutu, da ranar da zan mutu, ashe zai mutu. A Allah kuma ya ce ya mutu? In Allah ne shi ya za a yi mutu? Idan shi Allah ne ya zai ce an haife shi? Ai Allah lam yalid wa lam yulad. Ai wa yawma ub'asu hayya, ya ce da ranar da za a tashe ni ina raye. Annabi Isa ya faɗa shi ma zai tsaya a kiyama, Allah sai ya tashe shi. Wa zai tashe shi? Allah. Ashe akwai Allah daban, akwai Isa daban. Qur'ani ya rufe ma in baka gane labarin ba, dan zancen yayi tsawo, ya ce zalika Isa ibn Maryama qaulul haqqi alladhi fihi yamtarun. Wancan labarin ai shine labarin Isa dan Maryam din. Ka duba Qur'ani yadda yake duka malam, ya da cewa Isa dan Maryam, zalika Isa ibn Maryam, zancen gaskiya da kuke shakka a kansa. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Allah baya da ɗa, da haka Isa ba ɗan Allah ba ne. Da haka ya ku yan uwa musulmi, ya ku waɗanda kuke sauraron mu da waɗanda suke ba musulmi ba, wannan shine saƙon musulunci akan Annabi Isa ɗan Maryam. Kuma in kun lura addinin musulunci addini ne da yake da adalci, ya fito da komai dalla dalla, filla filla. Duka wannan abin da na gaya muku Ƙur'ani ne, ba magana wani malami ko ɗaya. Ƙur'ani ne gashi nan a rubuce, kowa ya je buɗe. Hausa translation, English translation, Yoruba translation, go and read and understand. Wannan shine true history akan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ga wanda yake ganin Annabi Isa zai bi shine Allahnsa ko dan Allah ne ko kaza ko kaza ko kaza. Bari in dakata anan insha Allah saboda yanayi na lokaci. Abinda na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman Allah ya mana afuwa, Allah kuma ya rangwanta.